Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cakwakiya na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wannan shi ne mafarin cakwakiyar gidan Alhaji Modibbo da su Inno. Cigaban labari. Hajiya Hauwa kasa rintsawa ta yi saboda fargaba da kuma farin cikin ganin ɗiyarta da za ta yi. Da sassafe gabaki ɗaya 'yan gidan suka shirya mota uku haka aka yi, yayin da Safwan ya kira Ahmad ya ce su haɗu a Bauchi. Ahmad babu yanda ya iya haka shi ma ya shirya ya doshi garin Bauchi. Sun ɗauki awanni masu tsawo suka nufi garin Bauchi. Adires ɗin da aka ba su suka duba suna bin unguwar daidai wani ƙofar gida madaidaici suka yi fakin. Lokacin shi ma Ahmad ya ƙaraso saboda kwatancen da Safwan ya yi mishi. Ahmad yana zuwa ya gaishe da su Alhaji Modibbo da Lukman. Lukman ne ya ce Safwan, kai da Ahmad ku shiga ciki don ku tabbatar da cewa su ne a cikin gidan. Gyaɗa kai Safwan ya yi haka kawai ya tsinci kanshi da faɗuwar gaba. Kamo hannun Ahmad ya suka shiga cikin gidan sallama ɗauke a bakunansu. Binafa tana zaune a tsakar gida daga ita sai wani gajeren wando da ya wuce gwiwarta. Sai wata riga wacce ta ɗan matse ta kaɗan, kanta babu ɗankwali. Gashin kanta ya sauka har gadon bayanta. Tana zaune tana jujjuya abincin ta kasa ci. Ta lula duniyar tunani. Jin an yi sallama ya sa ta ɗago da kanta ta amsa. Ganin Safwan ya sa ta zabura. Murmushi ɗauke a fuskarta ta tashi ta zo inda yake da gudu. Murmushi shi ma ya yi mata tare da buɗe hannayensa alamun ta zo inda yake. Tunda ta fara gudun ko'ina na jikinta yake motsawa Ahmad rintse idanunsa ya yi. Ganin da gasken gaske Safwan rungume Binafa zai yi. Ya sa Ahmad saurin matsar da Safwan gefe. Binafa ta kusan faɗuwa. Wani kallo ya wurga mata ya ce, ki je ki saka hijab. Wasa ta fara yi da hannayenta kanta a ƙasa. Juyawa ta yi ta shiga ɗaki ta sako hijab. Baffa biyo bayanta ya yi faɗi yake, wai ina za ki? Kasa ƙarashe maganarsa ya yi ganin su Safwan a tsakar gidansu. Tuni gabansa ya faɗi ya ce, ku kuma uban mai ya kawo ku gidana? Ya faɗa yana huci tamkar ya janyo su ya musu mugun duka. Safwan ne ya ɗauki wayarsa ya ce ku shigo. Baffa hannayensa ya saka a ƙugunsa yana kallon ikon Allah ya ce, uban su waye za su shigo cikin gidana ba tare da izinina ba? Babu wanda ya tanka mishi. Inno fitowa ta yi tana faɗin, wai hayaniyar me nake ji ne haka? Daka tsalle ta yi ta kasa ƙarasa maganarta ganin su Hajiya Hauwa na shigowa. Ta ɓoye a bayan Baffa tana faman zabga salati. Suna gama shigowa suka ga 'yan sanda sun biyo bayansu. Baffa a zabure ya shiga ɗaki ya dawo ya tsaya kusa da Binafa. Binafa kallon ikon Allah ta tsaya yi tana faman rarraba idanu. Hannu Baffa ya sa ya kamo Binafa suka yi ɗan nesa da su. Wuƙa ya ciro ya saka a wuyan Binafa ya ce, ko da wasa na ga mutum ya yi yunƙurin zuwa wajen nan, sai na kashe ta shi ma na kashe sa. Binafa jin yadda ya saka mata wuƙa a wuya abin ya ba ta mamaki da tsoro. Hajiya Hauwa kuwa tuni ta tsure saboda tashin hankali. Lukman ne ya ce wallahi ka sake ka ji mata ciwo, ba ma kisa ba sai na lahira ya fi ka jin daɗi. Ka gwada ka gani, ƙaryar iskanci kake yi. Baffa dariya ya ce lallai ba ka san ko ni wane ne ba shi ya sa ka ce haka. Ahmad ya tsorata matuƙa da ya ga jini ya fara fita daga wuyan Binafa. Hakan na nufin da gaske Baffa yake zai kashe ta. Cikin rawar murya ya ba da umarnin kowa ya fita. Alhaji Lukman yana da taurin kai matuƙa, shi ya sa ya ce babu inda za su. Ahmad ne ya zo inda yake ya ce please ku fita insha Allahu Binafa za ta dawo hannunku. Ka kalli wuyanta fa ya fara zub da jini don Allah ku je. Ya faɗa hannunsa na ƙyarma. Ƙwafa Alhaji Lukman ya yi ya fita ana jiran tsammani. Safwan kallon Baffa ya ce don Allah sake ta. Babu abin da za mu yi maka insha Allahu. Dariya Baffa ya ce raina min hankali. Ahmad a hankali yake matso Baffa yana faɗin ka cire wuƙar nan fa. Harara Baffa ya maka mishi bai saurare shi ba. Hankali Ahmad ya ciro bindigar da ke aljihunsa ya harbi Baffa a ƙafa.
Baffa cikin zafin nama ya saki Binafa da ta daɗe da suma a hannunsa ta faɗi ƙasa. Ji kake tim. Kan Ahmad ya yi ya soka mishi wuƙa a ciki. Yana soka mishi wuƙar Baffa ya faɗi ƙasa saboda ƙafar shi da harbin ya shiga sosai. Yayin da Ahmad ya rintse idanu ga wani uban raɗaɗi da yake ji a cikinsa. Da ƙyar ya dafa bango ya zauna idanunsa na ƙoƙarin rufewa. Safwan cikin tashin hankali ya fita waje ya kira su, ya ma rasa gun wa zai nufa. Gun Ahmad ne ko gun Binafa? Cike da ruɗu da tashin hankali aka ɗauki Ahmad da Binafa sai asibiti mafi kusa da su. Cikin gaggawa aka ba Ahmad gado, Binafa kuwa tuni ta farfaɗo. Sosai abin da yake ba ta mamaki a kan abin da ya faru da ita a awannin baya da suka wuce, tana kwance a gadon da aka ba ta saboda ta samu damar warwarewa, duk da bata san abin da yake faruwa game da Ahmad ba. Kallon Hajiya Hauwa ta yi ta ce, "Inno fa?" Hajiya Hauwa murmushi ta yi mata ta ce, "Kwantar da hankalinki, yanzun dai ina ne yake miki ciwo?" Girgiza kanta ta yi ta ce, "Babu, sai dai wajen nan da aka yi min dressing ɗinsa." Ta faɗa tana nuna wuyanta. Cikin lallama Hajiya Hauwa ta ce, "Kar ki damu, insha Allahu za ki ji sauƙi very soon." Binafa ta ce, "Allah ya sa, sai dai ni fa kun saka ni a duhu. Wai ina Baffa da Innona suke ne?" Murmushin takaici Hajiya Hauwa ta yi ta ce, "Zan miki bayani, ki kwantar da hankalinki, kin san dai ba zan cutar da ke ba ko? To ki kwanta ki huta." Limshe idanu Binafa ta yi ba ta ƙara cewa komai ba. Safwan ne ya shigo ɗakin fuskarsa sam babu annuri. Kallon Hajiya Hauwa ya ce, "Momi, an shigar da Ahmad ɗakin tiyata." Dafe ƙirjinta ta yi ta ce, "Me ya faru?" Wallahi Baffa ne da ya caka mishi wuƙar sai da ya murɗa ta. Kuma tsinin ya shige cikin jikinsa, dole a yi mishi aiki a cire. In ba haka ba likitoci sun ce nan da awanni kaɗan za mu iya rasa ransa. Salati Hajiya Hauwa kawai take cike da tashin hankali da fargaba. Ta ce, "Allah ka dube mu, ka tashi kafaɗun wannan bawan naka." Amin ya furta saman leɓɓansa sannan ya dubi Binafa da ta lumshe ido kamar mai bacci ya ce, "Momi, har yanzu ba ta tashi ba ne?" Hajiya Hauwa kallonta ta yi ta ce, "Babu mamaki bacci ne ya ƙara kwashe ta don yanzun ta tashi. Na ce ta koma ta huta." Gyaɗa kai ya ce, "Bari na je gun su Daddy don suna tare da su Ahmad." Fatan nasara ta yi mishi ta zauna ta zabga tagumi tana tunanin bawan Allah. Cikin awanni ƙanƙani aka fito da Ahmad daga ɗakin tiyata idanunsa a lumshe. Sai ya ƙara wani kyau na musamman. Gabaki ɗayansu gadon da aka turo Ahmad ɗin suka nufa suna tambayar likitoci akan ko an samu nasara. Nan suka shaida musu an yi aiki cikin nasara sai dai su yi mishi fatan samun sauƙi. Kowa hamdala ya fara yi annuri cike da fuskokinsu suna addu'ar ƙara samun lafiya a gare shi. Wunin ranar dai a asibiti suka yi shi, Binafa kuwa sosai ta warware ta samu sauƙi. Wata irin shaƙuwa ta musamman ce ta shiga tsakaninta da Safwan. Soyayyar shi sai ƙara ninkuwa take a cikin zuciyarta. Ita tun da ta tabbatar da Safwan shi ma yana son ta tuni ta manta da wasu Baffa. Sun yanke shawarar gobe da safe za su tafi, shi kuma Safwan za su bar shi shi da Ahmad. Har sai ran da aka sallame shi. Washegari da sassafe su Binafa suka shirya za su tafi. Suna tare da Safwan a balcony ɗin hospital sai faman shagwaɓa take mishi. Shi kuma sai wani lallaɓa ta yake yi kamar wata jaririya. Iyayensu suna can nesa da su suna kallon su suna jin daɗi. Don ga dukkan alamu burinsu yana gab da cika. Safwan kallon Binafa ya ce, "Please idan kun tafi ki kular min da kanki sosai fa. Ba na so wani abu ya same ki." Murmushi dai ta ce, "Kar ka damu, insha Allahu zan kula maka da kaina tamkar kana kusa da ni." Tafiya suka fara ya ce, "Shin har yanzu akwai wannan ƙaunar da kike min kuwa?" Fari tai da idanunta ta ce, "Baka ga alama ba kenan." Murmushi kawai ya mata sa'ilin da suka nufi ɗakin da aka kwantar da Ahmad. Kallon Safwan ta yi ta ce, "Ina za mu je?" Kallon ta ya cike da kyakkyawar kulawa ya ce, "Sai da ke zan yi." Dariya ta yi ta ce, "Shi kenan, ai in ka saida ni kai ne da asarar yin hakan." Bata ƙarasa ba ta ga ya buɗe wani special ɗaki suka shiga. Mutum kawai ta hango a kwance yana bacci. Kallon Safwan ta yi ta ga ita yake kallo. Rausayar da kanta ta yi suka ƙarasa wajen, kujera Safwan ya ja mata ta zauna saitin fuskar Ahmad. Tana kallon fuskarsa da ta yi haske ta yi fayau da ita. Safwan ne ya kama hannun Ahmad ya ce, "Friend, sannu, ya jikin naka?"
Ahmad shiru ya bai ce komai ba, idanunsa a rufe. Dariya Safwan ya ce, na san kana ji na kuma na san idonka biyu. Muntsine shi yana dariya, Ahmad ne ya ce, kash, wallahi kai mugu ne, mai ya faru kuma? Dariya Safwan ne ya ce, da shi ne ba za ka kula ni ba ko? Dama su Momi ne za su yi gaba yau, shi ne na taho maka da gimbiyar tawa ku gaisa. Ya ƙarashe faɗa yana jifan Binafa da wani irin kallo mai wuyar fassarawa. Ita ma murmushi ta yi masa, tana mishi kallon so. Ahmad wani irin kallo ya wurge ta da shi, tuni ta sadda kanta ƙasa. Tana kallon yatsunta. Cikin sanyin muryarta ta ce, ya jikin? Banza da ita Ahmad ya saboda ganin yadda take wani yi wa Safwan murmushi. Sai ka ce yau ta fara ganinsa. Mai da kanshi ya yi ya kwanta ya juya mata baya. Safwan sakin baki da hanci ya ce, gaishe da kai fa ake yi. Cikin ƙarfin hali ya ce, da sauƙi. Shiru Binafa tai tana kallon ikon Allah. Sallamar su Momi ce ta katse mata tunaninta, shigowa suka yi suna mishi sannu da jiki. Tashi ya kanshi a ƙasa yana gaishe da Momi da Hajiya Nafisa sai Baba. Sallama suka yi musu suka ce su ma an ce nan da gobe za a sallame sa. Godiya ya yi musu tare da shaida musu su Baffa na police station ɗin Kano. In ya zo za a kammala komai. Sosai suka mai godiya suka tafi. Safwan miƙewa ya ce ma Binafa ta tashi su tafi. Jiki a saɓale ta tashi jin Baffa na garƙame a station. Ga kuma wani irin kallo da Ahmad yake watsa mata, duk ta bi ta takura. Tunda ta miƙe ko da wasa ba ta yi gigin waiwayar Ahmad ba. Har ta samu ta fice daga room ɗin. Ajiyar zuciya Ahmad ya sauke ganin ta fita tare da lumshe kyawawan idanunsa. Haka mazan ma suka zo suka yi ma Ahmad ya jiki, sannan suka yi mai sallama suka tafi. Suka bar Safwan da shi. Kano. Lanika tana ganin motoci sun gama parking ta kwasa a guje tana dube-dube, faɗi take, ina ‘'yar uwata take, tana ina? Duk tana tambayar nan ne cike da farin ciki da zumuɗin ganin Binafa. Binafa ita dai bin mutanen kawai take da kallo don ta rasa me ke faruwa. Kuma jin su Inno na station ƙirjinta ya ci gaba da lugude. Fitowa ta jikinta a saɓule. Lanika tana hango Binafa ta fito ta wurga a guje ta ce, yes, wallahi ita ce, ita ce nan. Rungume ta tai tana zub da hawaye tana ƙarewa Binafa kallo, tabbas wannan ita ce Binafar da suke nema shekara da shekaru. Cikin rawar murya Lanika ta ce, I really miss you, my twin sister. Murmushi kawai Binafa ta yi mata tana janye jikinta. Momi da Umma murmushi kawai suke musu. Yau family ɗinsu ya zama complete. Hajiya Nafisa ce ta ce, sai ki sake ta ko ki bari ta huta tukun sai ku zauna ku yi magana. Murmushi Lanika ta yi tare da share hawayen fuskarta. Riƙe hannun Binafa ta yi ta ce, mu je ko? Yayin da Mahmud ya saka mata mayun idanunsa yana kallon Lanika ɗinsa, wacce a koda yaushe son ta ƙara yawa yake a cikin zuciyarsa. Hannunsu riƙe da na juna ta kai ta ɗakin da take kwana in har ta zo gidan. Direct bayi Lanika ta shiga ta haɗa mata ruwan zafi ta ce, sister, tashi mu je ki yi wanka. Ba musu Binafa ta tashi ta je ta yi wanka. Dama jikinta tsami yake mata, ita ma tana buƙatar yin wanka. Bayi ta shiga don yin wanka. Nan Lanika ta tashi ta buɗe wardrobe ɗin ɗakin kasancewar akwai kayanta a ciki. Ta ciro mata doguwar riga ta aje, ta fita daga ɗakin. Kicin ta je ta ɗebo mata abincin da ma'aikatan gidan suka girka tun kafin su zo. Ta taho farin ciki shimfiɗe a fuskarta. Momi suna zaune da Umma suka ga Lanika za ta wuce hannunta riƙe da kula na abinci. Nan Momi ta hau tsokanarta. Murmushi kawai Lanika ta yi, ta nufi bedroom ɗin da Binafa take zaune. Tana shiga ta ga har ta saka rigar da ta ajiye mata. Murmushi dai ta ce, har kin fito kenan, ga abinci nan ki ci sai ki kwanta ki huta. Binafa kallonta tai ta ce, ba zan iya cin abinci ba saboda ina cikin zulumi. Ban ga iyayena ba kuma nan gidan me haɗina da su da har suka kawo ni nan. Murmushi Lanika ta yi mata, ta je ta ajiye abincin a kan stool ta ce, sista kenan. Labarin yana da tsawo sosai amma bari na gajarta miki. Allah ya sa ƙwaƙwalwarki ta ɗauka duk da na san za a faɗa miki. Gyara zama Binafa ta ce, ina jin ki. Lanika lumfasawa ta yi ta zauna ta bata labari tun daga farko har zuwa ƙarshe. A zabure Binafa ta tashi tana ƙarewa gidan kallo. Girgiza kanta take yi tana faɗin, ina, ni ban yarda ba, ta yaya za ki ce ba Inno da Baffa ba ne suka haife ni? Kina nufin Safwan ɗan uwana ne? Kina nufin wannan family da na gani su ne family ɗina? Ta yaya zan yarda da abin da kika faɗa min?
Murmushi Lanika ta yi ta zaunar da ita ta ce, kar ki damu sister, gobe insha Allahu su Yaya Safwan za su dawo, sannan za a fito da su Baffa ki ji ainihin labarin daga bakinsu. Don haka ina so ki saka a ranki ke ɗin 'yar gidan nan ce, kuma mu biyu ne kacal mata a family ɗin nan. Sauran duk arzikin maza Allah ya ba da. Shiru Binafa ta yi ta koma ta zauna ta fara tunanin abubuwa da dama, yayin da Lanika ta ci gaba da labarta mata abubuwan da ta sani. Wunin ranar Binafa da Lanika a ɗaki suka yi, don har Binafa ta saki jiki da Lanika babu laifi. Bare ma da ta ji labarin Lanika ƙanwar Safwan ce. A ɓangaren Ahmad kuwa sosai ya ji sauƙi ya murmure, shi ya sa aka ba su takardar sallama. Komai sun kammala, suna jiran gobe ta yi su zo su tafi garin Kano don gudanar da abubuwan da ya kamata. Tun ƙarfe 8 na safe suka kama hanyar zuwa garin Kano ta Dabo. Sun ɗauki lokaci mai tsawo sannan suka ƙarasa. Tun kafin su isa gidan, Ahmad ya ba da umarnin a kai su Baffa gidan Alhaji Modibbo. Su ma suna gab da zuwa gidan. Tun da Binafa ta ji motar gabanta ya yi mummunar faɗuwa, fargabarta ta daɗu. Jikinta ne ya yi sanyi. Ta fara wasa da zoben zinaren hannunta, ji take kamar ta rushe da ihu, ko za ta samu sukuni. Gabaki ɗaya falon an taru, Binafa kaɗai ake jira, Binafa kuwa tsoron fitowa take saboda kar Baffa ya kashe ta kamar yadda ta ji yana iƙirari. Momi kallon Safwan ta yi ta ce, je ka taho da ita. Ba musu ya tashi ya shiga bedroom ɗin da take ya yi knocking. A ɗan razane ta kalli ƙofar ta ce, waye? Safwan cikin sanyin muryarsa ya ce, Binafa ki buɗe, Safwan ne. Tashi ta jiki babu kuzari ta zo ta buɗe mai. Kallonta yake haka ita ma kallonsa take yi, idanunta cike da ƙwalla ta ce, please ba zan iya fitowa ba, tsoro nake ji. Cikin muryar kwantar da hankali ya ce, ki saurara Binafa, babu abin da zai same ki insha Allahu. Kuma hannun Baffa da kike tunani a ƙulle yake da handcuff. Don haka ki kwantar da hankalinki, ke kaɗai kawai ake jira.
Gyaɗa kanta ta yi tare da share hawayen fuskarta da suka zuba. Ta janyo veil ɗinta ta yane tana cewa mu je. A jere suka shiga falon, kan Binafa a ƙasa. Ɗaga idonta ta yi suka sauka a kan na Lanika. Cikin azama ta ƙarasa wajenta ta zauna tana kallon ta, za ka tabbatar da akwai tsoro a tattare da ita. Babu abin da kake ji a falon sai ƙarar AC, wajen ya yi tsit. Yayin da Baffa ya yi ta faman kallon Binafa tamkar wani tsohon maye. A tsakanin kwanakin nan kuwa Baffa ya yaba wa aya zaƙinsa don ba ƙaramin wuya suka sha ba a hannun Kwalawa. Inno kuwa ba baka sai kundi, don ita ta ma rasa a wace duniya take, lahira ce ko ko duniya, saboda bugun da suka sha a kan su faɗi gaskiyar lamarin. Alhaji Lukman ya watsa wa Baffa kallon ƙasƙanci ya ce, muna jin ka, ka faɗa mana gaskiya, in ba haka ba wallahi yau a gidan ya in ba haka ba yau a yi gidan yari da kai. Baffa wani yawu ya haɗiye da ƙyar daga maƙogwaronsa yana kallon Binafa cike da ƙaunarta ya ce, ni dai ku yi haƙuri ku yafe min. Wallahi duk abin da Binafa ta yi tun daga kan damfara da aure-auren da take yi, ba a hayyacinta take yi ba. A zahirin gaskiya mun haɗa baki da malaminmu ne a kan ya rufe mata baki a kan duk abin da muka ce i, to i ɗin ne a wajenta. Ko da kuwa a'a ne. Kuma na yi haka ne domin ita, domin gina rayuwarta cikin farin ciki da annashuwa. Na so ta tara wasu kuɗaɗen da na ɗiba za ta tara sannan na yanke shawarar aurenta. Na san ba za ta taɓa maraicin kuɗi ba, kuma a zahirin gaskiya na daɗe da kamuwa da son Binafa tun tana 'yar ƙaramarta. Na sha yunƙurin yin lalata da ita amma hakan ya ƙi yiwuwa. Na rasa dalilin hakan. Shi ya sa na yanke shawarar mai da ita. Shi ya sa na yi shawarar mai da ita auren jari sannan daga baya na aure ta ko tana so ko ba ta so. Balle na san za ta so saboda ƙulle bakinta zan saka a yi. Babu abin da kake ji a falon sai salati. Yayin da Binafa kanta a ƙasa babu abin da take yi sai zub da hawaye. Ta kasa yarda cewar Baffa ke wannan maganar da bakinsa. Inno kuwa kallon shi take yi cike da tsantsar tsana ta ce, Allah ya tona maka asiri. Baƙin mugu azzalumi. Momi hamdala kawai take yi a ranta jin batun Baffa. Cike da jimami da al'ajabi ta ce, tabbas Allah ya yi gaskiya.
Ni na san insha Allahu yarinyar da na haifa ba za ta taɓa aikata zina ba. Domin tun ran da na haife ta na karanta mata wannan surar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbina wa kutubihi wa kanat minal qanitin. Ƙafa uku na tofa mata a ƙasanta, sannan nakan karanta na tofa a cikin ruwan zamzam ɗinta ta sha. Wannan sura tana cikin Suratul Tahrim ayar ƙarshe tun daga farkon ayar har zuwa ƙarshenta kafin a ɗauke min ita. Lallai Allah abin godiya ne, yana da kyau iyaye su ringa karanta wa 'ya'yansu saboda yadda duniyar tamu ta lalace da fyaɗe-fyaɗe da zinace-zinace. Allah ya sa mu dace. Kabbara aka hau yi yayin da soyayyar Hajiya Hauwa ta ninku a zuciyar Alhaji Modibbo da Binafa. Nan take aka yanke hukuncin maka su Baffa a kotu akan duk abin da suka yi. Sannan an tabbatar da Binafa ba ta da wani laifi tunda duk abin da ya faru ba a hayyacinta take yin sa ba. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Binafa ta sauke tare da hamdala. Tana ɗaga ido ta ga Ahmad ita yake kallo. Saurin sadda kanta ta yi tana yi wa Allah godiya da wannan ni'imar da ya yi mata. Nan take aka tafi da su Baffa gidan da suka koma, wato cell. Inno kuwa ba abin da take yi sai kuka tare da faɗin Baffa ya cuce ta, ya lalata mata rayuwa. Alhaji Modibbo kallon Binafa ya ce, zo nan ‘'yata na ji ɗuminki. Tasowa ta ta zo inda yake fuskar ta shimfiɗe da murmushi ta ce, na gode wa Allah da ya sa zan ga ahalina tun ina raye. Na gode wa Allah kuma da ya nuna min ku a matsayin ku ne iyayena, sannan ina ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya haska ni daga cikin duhun da nake. Murmushi dukkaninsu suka yi suna jin daɗin nutsuwar Binafar, ko ba komai akwai nutsuwa a tattare da ita. Lanika ce ta taso ta ce, to zo mu je ki huta tukun. Murmushi kawai Binafa ta yi ta tashi, Safwan ne ya katse su daga tafiyar da za su yi, ya ce, Binafa zo nan. Kallon shi ta cikin so da ƙaunarsa ta ce, ina zuwa ya Safwan. Fita ya yi ya nufi garden shi da Ahmad. Ita kuma ɗakin da aka ware mata ta je ta ɗan yi wanka sannan ta canza kaya. Wayarta ta ɗauka ta kira Safwan ta ce, ya Safwan kana ina ne? Shiru ta yi tana sauraron sa, can kuma ta ce, Tom ga ni nan zuwa. Fitowa ta yi ta ƙofar baya jin su Alhaji Safwan suna falo. Tambayar ma'aikatan gidan ta ce, ina ne garden? Nan suka yi mata kwatancen inda za ta ɓulla ta je. Tafiya take tana ƙarewa gidan kallo tana mamakin wai wannan tamfatsetsen gidan, gidan mahaifinta ne? Godiya ta ƙara yi a cikin zuciyarta, ba ta yi aune ba ta har ta ɓulla garden ɗin. Safwan ya juya baya, yayin da Ahmad kuma yana kallon shi. Ta hakan ne ya hango Binafa da ke tahowa wajensu tun da ta taho idanunsa na kanta. Wani irin kishinta yake ji amma ba shi da hurumin hana ta zuwa gare su. Ga wata irin ƙaunarta da ke a zazzalar zuciyarsa. Binafa ta lura da kallon da yake mata, don haka ta kawar da kanta gefe ta ƙaraso inda suke. Kujera ta ja ta zauna kusa da Safwan, kallon Ahmad ta ce, ina kwana? Ahmad idon shi na kan wayarsa ya ce, lafiya ƙalau. Shiru ta yi. Kallon Safwan ta yi yayin da idanunsu suka sarƙe da na juna, suna aika ma kansu wani saƙo na musamman. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, ya Safwan, ga ni na zo kuma ka yi shiru. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.